Masu ƙiyayya ga musulunci suna zuga mata cewa musulunci ya tauye musu ‘yanci, an ba su rabin gado da aka ba namiji. To ko menene bayanin magana?
To hakika Allah bai, musulunci bai zalunci mace.
Na.
Ubangiji ya raba wato gado tsakanin namiji da mace da tare da yin la'akari da future na rayuwa.
Na.
Ita mace idan sun rasa yaro da namiji, wato yaro da yarinya suka rasa babansu, za a raba musu gado. Baki biyu namiji, ɗaya na mace, ko?
Na.
To gobe idan an tashi shi yaro zai yi aure, daga cikin abin da ya samu nan kashi ɗaya ɗin zai ɗauka ya kashe a kan aure. Ko ba haka ba?
Na.
Ita ko mace a can nata ɗin tana riƙe da shi, kuma wani namiji zai zo ya kashe wato kuɗi a kanta.
Na.
Saboda haka abin da ta rasa daga nan ta samu ta can.
Na.
Wannan ma abin da ta rasa ta nan ta samu. Ko ba haka ba?
Na.
An gane?
Na.
To saboda haka babu wani kaskanci da aka nuna mace.
Na.
Sai dai abin da su suna faɗa don suna so da ba su samu abin da za su aibata addinin musulunci da shi sai wannan ba.
Na.
Kuma za a duba galibi, ba wai ana nufin kowace mace kowane namiji haka zai faru. A'a, wani zai mutu ma kafin ya yi aure ma.
Na.
Waɗannan abubuwa akwai su.
Na.
Ba ana duba galibul amri haka ne.
Na.
Namiji abin da ya samu daga babansa ɗin nan zai tafi wajen samun wata mace daban.
Na.
Ko haka ba?
Na.
To ita matar kuma nata abin da ta samu nan, in dai ba ta salwantar da shi akan wasu abubuwa ba, yana nan wani namiji zai zo ya biya wani kuɗi a kanta ta haɗa da wannan.
Na.
Abin da ta rasa can ta samu a nan. Shi wannan ko abin da ya samu a nan ya kashe a can.
Na. Masha.